Ka kwantar da hankalinka cikin inuwa mai sanyi kuma ka samu natsuwa. Ina tabbatar maka ka riga ka yi nasara. Ashe a duniya akwai masoyin da zai canza min ra'ayi akan yadda na ɗaura kaina. Yanzu ne na tabbatar da zan yi karo da amintacciyar soyayya. Ka riga ka narkar da zuciyata da kalamanka masu daɗi kuma suna sa ni farin ciki da nishaɗi. Allah sarki, wallahi ina matuƙar jin tausayinka. Amma ni ce na zama abin tausayi saboda ba na iya bacci don tunaninka. Ka ko san rashin bacci shi ne ɗabi'un ma'abota ciwon so. Ina sauraron ka gobe da yamma insha Allahu a ƙofar gidanmu. Daga birnin zuciyar mai ƙaunarka, Hajiyayye.
Alhaji Badamasi, na fahimci yaron nan yana so ya zama kadangaren bakin tulu ne. A jefe shi a fasa tulu, a bashi ya ɓata ruwa. To saboda haka abin da nake so da kai, ka yi gaggawa a samu Hajiya Wura Gaɗa. Ka haska fuskarta da fararen takardu don a yi gaggawar sa lokacin auren ku da Hajiya. In ba haka ba, wannan jinkirin da ake yi shi yake ba wannan yaron dama ya ci maka mutunci a gaban matar da kake so ka aura.
Wallahi gaskiyanka ne Alhaji Sani. Yaron nan so yake ɓata ruwa, ni in rasa shi ya rasa. Ka duba cin mutunci da wulaƙanci. Ya ci kwalata a gaban Hajiya. Akwai tozartar da ta wuce haka ne?
Alhaji, sun da na gaya maka wannan yaron shirri yake da maka da shi. Kuma idan ba mu gaggauta ɗauki mataki akan wannan yaro ba, ko muna iya faruwa.
To ni ma zan neme shi da sharri. Tun da sharri yake nema na da shi, zai ga sharri.
Hajiya, yarinyar nan fa ba wai zuba mata ido zaki sai abin da ta ga dama ta nan. Idan kika zuba mata ido wallahi allura za su tsoro kanta. Dan ta fara sauka akan tsarin da kika ɗora yarinyar nan. Amma in ba shashanci ba ta yaya za a ce da rubutu wai mutum ya sa su zuciya?
Hajiyayye. Wai waye wannan yake shirya miki zancen banza? Har kike nema ki ɗauka ya sace zuciyarki. Ke kanki kin san irin miji da aure. Dan me zaki biye wa zancen banza?
Kuma na san burin kin fi da son ki ga na auri mutumin da yake da arziki ya shahara. Amma gaskiya yanzu wanda nake ƙauna ya sanar da a wasiƙansa cewa shi ba mai arziki ba ne, kuma ni shi nake so.
Lallai Hajiya, kina neman wankin hula ya kai dare.
Muktar, ina za ka? Da wannan abu a hannunka. Kar ka je ka kunno ma kanka wutar da ba za ka iya kashewa ba, dan Allah dan Annabi. In dai wannan mata ce Hajiya Wura Gaɗa, na san halinta, ba ta da kirki, ba ta da mutunci. Tare muka taso ƙauyenmu ɗaya fa da ita. Iyayenta dukkansu talakawa ne amma ba ta ƙaunar talaka.
Ni fa Hajiya ba ita bace matsala ta, Umma. Wannan alhajin ne da yake wani sawa inda ba suna bi na duk inda na shiga. Hawan fako na fa suke yi. Suna nema su yi min illa, abin da sa nake yawo da wannan makamin kenan dan kare kaina.
To ka je ka jefa kanka a cikin rijiyar da ba za ka samu wanda zai taimaka maka ba, don Allah ka bari.
Umma, duk lokacin da nake neman agaji, Ko da wani bai agaza mun ba, ni da Allah na dogara. Na san Allah yana nan. Kwantar da hankalinki kawai.
To shikenan. Allah rufa asiri. Ni wannan.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya mai nasara.
Amin wa alaikum salam. Kuma ina godiya da kika kira ni da wannan sunan mai nasara. Na gode miki.
Dama kai ne? Wallahi inda a ce na san cewa kai ne, ba zan ɓata lokacina wajen yin kwalliya ba don in zo na ganka. Na ɗauka saurayina ne mai nasara, farin ciki na. Har ina tuntuɓe wajen gudu wajen zuwa in ganin ka?
Me ya kawo ka nan ƙofar gidan? Kai maye ne? Ba na ce kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan ba? Me ya kawo ka? Eh? To bari ka ji in gaya maka, ko da maza za su kare a doron ƙasa, ba zan taɓa baka auren Hajiyayya ba.
Amma gaskiya idan kika raba ba da adalci saboda zuciyoyin sun sha bai kamata a ce ba.
Da Allah dakata Muktar, kai wannan irin ɗaye manna ne, an ɗaye ka kaman ne, an ɗaye ka kaman ne. Kai kaga kun yi daidai da Hajiyayye? Ha? Wannan wani irin maita ne?
To ko ciwon so zai kashe ka, wallahi sai dai ka faɗi a nan ka gama birgimarka, ba zan taɓa baka auren Hajiyayya ba. Ke kuma waya aka yi kika fito? Me ya kawo ki gurin shi? Eh?
Ni na ɗauka saurayina ne mai nasara. Ɗauka cewa shi ne ba.
Mai nasara? Wani matsiyacin da ya riga ya bayyana miki kansa tun a rubutunsa na wasiƙa. Za ki ce kin zo sauraron mai nasara? Kar ki manta akwai baikon Alhaji Badamasi fa a cikin gidan nan, kuma auren ku sauran mako 2 tag ya rage. Za ki wuce ki bani guri ko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a nan? Za ka wuce ne ka tafi ko kuma sai na sa karnuka sun mun kace-kace da kai a nan gurin? Kar ka wuce ka tafi, in turo maka karnuka su kace-kace da kai a nan.
Me ya faru?
Me yasa kake so ka aure matar da ba taka ba?
Eh?
Bayan ka san cewa samarin yanzu su suka dace da su auri 'yan matan yanzu.
Wallahi matar da zan aura shawara mako guda a ɗaura mana aure. Na riga na gama komai.
Dube ka tsofai-tsofai da kai. Saboda kana gadara da arziki, kana neman yarinya sa'a jikanka, ko kunya baka ji ba.
Alhaji, ba za mu barka haka ba. Wannan shine gargaɗi na farko kuma na ƙarshe. Idan muka ƙara ganin ka da wannan yarinya hajiyayye, duk abin da muka maka to ka kuka da kanka.
A ni da kai ma na rabu da ita. Wai haƙuri.
Za ka rabu da hajiya ko
Na rabu da ita ba da kai. Wai haƙuri.
Ba za mu barka haka ba. Za mu maka hukuncin daidai da abin da ka aikata a baya.
Ah! Wai Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wayyo Allah. Ya haƙuri bawan Allah. Wallahi na rabu da ita. Na rabu da ita da kai yau. Ya haƙuri.
Kai! Mataki da suka ɗaukan nan gargaɗi ne gare ka, Alhaji Badamasi. In ka kuskura ka sake shiga tarkonsu, to sai dai wani ba kai ba.
Wallahi abin da suka ce min kenan. Ai da na saukan kulke a goshina.
Subhanallah.
Wallahi ban san lokacin da na amsa amsan mai tambaya ba. Ga su ba su da imani, ko fuskar su ba na ganewa.
Kai!
Wato Alhaji Badamasi, kai yaran yanzu wallahi akan abin da suke so ba su da imani ko kaɗan. To tun da wannan abu ya kai ga matakin ɗaukar rai, gaskiya kamata yi kai gaggawa duk yadda za a yi a samu a haɗa auren nan da wurwuri.
Kuma Alhaji Sani, gashi lokaci zan da ƙurewa yake. Hajiya ta kusa dawowa fa. Kuma babban burina a ɗaura auren nan kawai sai dai Hajiya ta tarar da amarya a gida.
Ƙwarai kuwa.
Amma gashi abin yana neman ya lalace.
Wannan aure da za a yi kuwa shine za ka gumama Hajiya Homa don ita ma ta san cewa abin da take maka baka jin daɗin shi. To Alhaji Garba, kana me abin da ya kamata mu yi kenan. A'a.
Ta.
Ba. Ita ɗinwa. Homan me?